Barkanmu da wannan lokaci. Akwai wani abu da yake complicating mutane sosai, musamman traders da suke cikin kasuwa. Wannan abin shine, idan kana analysis, musamman idan ka ɗauki project sabbi, kana iya ko kuma in ce idan kana analysis na different projects, ma'ana sabbi ko tsoffi, kowane kalar token in kai coming across, kana iya ɗauka kai analysis akan shi. Za ka yi coming across wani abu da za ka ga cewa idan kai seta stop loss ɗinka a wani coin ɗin, misali ka ɗan yi adjusting ɗin shi a bit, za ka ga ya ja percentage da yawa. Idan kuma ka ɗauki wani coin ɗin ka ja shi sosai, sai ga kuma percentage ɗin da ya ɗauka kaɗan. To me yake kawo wannan abun? Wannan shine abin da zamu tattauna a wannan bidiyon. A zahiri abin da yake kawo wannan shine wasu coins ɗin ƙananu ne. Misali, in dai coin ƙarami ne wanda yake da small market capitalization da kuma trading volume mara yawa, irin wayannan coin ɗin su ne suke da wannan issue ɗin na high percentage. Misali idan ka ɗauki coin ɗin da bai wuce 100 million market cap ba, irin wayannan coin ɗin, ko kuma irin 50 million market cap, irin wayannan coin ɗin idan ka ɗauke shi, idan kai analysis akan shi, ka seta stop loss ɗinka, misali ka ja stop loss ɗinka, za ka ga ɗan ja kaɗan ya ja misali 10%, 11% ko 15%. Haka zalika take profit ɗinka shi ma idan kai adjusting ɗin shi ta sama, za ka ga ya ja misali 50%, 100%. Alhalin wa'in wani coin ɗin kuma in ka ɗauka, in ka ja duk jan da za ka yi, bai fiye ɗau irin 13%, 10% da sauransu ba. Kamar mu ɗauki coin wanda market cap ɗin shi bai haura $10 million ba. So kamar wannan misali, yanzu mu ɗau wannan Swell ɗin. In mun duba za mu ga gashi nan, ga market cap ɗin shi just $4.8 million. So bari mu duba mu ga wani abu, duk da na son ɗauki wanda market cap ɗin shi ma bai haura miliyan 1 ba. So amma dai bari mu misali da wannan. Yanzu misali wannan Swell ɗin, Swell USDT, mun ɗauka Swell USDT ɗin nan muka buɗe shi, misali yanzu muka buɗe shi, za mu ga cewa ga chart ɗin shi nan. So a takaice, tunda misali ne, yanzu let's say mun yi picking entry ɗin mu a nan gurin, mun shiga kasuwan a nan gurin, misali a nan gurin muka yi picking entry ɗin mu. So stop loss ɗin mu zai kasance below wannan candlesticks ɗin. Let's say mun shiga based on candlesticks. So idan ya kasance below wannan candle ɗin, zamu ga abin da ya kwasa is 7.4. In mun da bari ɗaya adjusting ɗin wannan ɗin mu, zamu ga is 7.4. In mun ɗaya adjusting ɗin shi, ko misali let's make it 8, tunda 7.9, 7.9, nearly 8. So idan muka ja sama kuma, idan muka ja sama, muka ja sama, muka ja sama, misali muka kawo shi wannan resistance din, za mu ga ya kwashe wajen 22. So yanzu anan gurin abin da nake so ku observing shine yanayin height din take profit din namu da height din stop loss din, tsayin su. So idan muka duba wannan coin ne wanda volume ba shi da market cap sosai, size din market cap din shi ba wani yawa gare shi ba, duk da wajen 4 wani abin da yawa. So amma na so in zabi wanda irin is less than kaza ɗin nan. So bari mu gwada da Bitcoin misali, tunda misali ne. Misali bari mu ɗau BTC USDT a wannan same time frame din. Shi ma BTC gashi nan mun kunna shi misali a 4 hour time frame. Yanzu idan muka ɗauko wannan long position din mu, let's say mun yi taking entry din mu a nan gurin, shi ma Bitcoin stop loss din mu zai kasance below wannan wajen, below wannan candlesticks din da muka shiga, duk a 4 hour time frame ne. Idan muka ja take profit din mu shi ma, let's say mu kawo shi wannan resistance din. So idan mun yi observing da kyau, zamu ga stop loss din mu a Bitcoin, size din, in muka duba height din, zamu ga height din kusan ɗaya ne. In muka duba tsayin su ta sama, da wancan da muka yi amfani da shi na Swell din nan da na Bitcoin, duk guda ɗaya ne. Yanzu mun duba zamu ga Bitcoin duk wannan tsayin ya kwashi just 3% ne stop loss mu, take profit din mu kuma 9% ne. A wancan zamu ga cewa da na Swell din da na Bitcoin din duk tsayin su daya. Hasali ma zamu iya cewa na Bitcoin ya fi tsayi, saboda idan mun duba zamu ga cewa wannan yanzu misali mun aje shi ne kafin wannan resistance. Inda zamu ƙara adjusting din shi, zamu ga ya kai wannan zone din na 23 ko wani abu. So gashi wannan shi 23, wancan kuma ya nuna mana just 9%. So irin wannan yana faruwa ne saboda irin wayannan coins din suna da issues da dama, ma'ana waɗanda suke analysis na sentiment din su retail traders ne, ba institutional ba, kuma coins din are new, market cap ɗinsu ɗan kaɗan ne, ta yadda ƙaramin shigowar kuɗi zai iya canza gaba ɗaya price ɗin. Sannan kuma idan muka za mu ɗauka, za mu ga cewa idan yanzu muka ɗau irin wayannan coin ɗin, let's say price na coin yana 0.01, idan for wannan coin ɗin ya reaching 50%, 5%, dole wannan coin ɗin kawai zai je ne 0.001. Yana tafiya less than 0.001, wannan coin ɗin ya je below 5%. So amma idan muka ɗauki coin wanda is matured kamar irin Bitcoin, for Bitcoin ya reaching 5, bai reaching 5, minus 5%, sai ya je misali idan let's say price in Bitcoin yana 69 ko kuma $70,000 duk guda ɗaya. So for Bitcoin ya dawo 5%, ya dropping to 5%, sai ya je $57. So irin wannan range shine abin da zai mai da Bitcoin kaga ya faɗi by wajen 1000 and wani abun dollars. So 1% kuma idan yana 69, sai ya yi dropping by 60 or $600. So duk irin wannan abubuwan su suke jawo kaga A wannan coin ɗin da ka ɗauka, kaga percentage ɗin da yawa wura da yawa, kuma ɗan kaɗan ka ja stop loss ɗinka. Shine za ga trader ya je ya gama analysis, so irin yana so ya measure risk to reward ratio ɗin shi, ya saka iya stop loss ɗin shi ya kwashi 10%, take profit ɗin shi zai kama 30%. So inda ya sa 10% ɗin nan yayi very tight to wannan invalidation zone ɗin nashi. So depending on kalan abin da yake amfani da shi as an invalidation setup, wani yana ɗaukar wajen da idan kasuwa ta zo dalilin da yasa yake ciki ya canza, wani kuma yana ɗaukar chart pattern ne wajen saita stop loss ɗin shi. So kowa yana da wannan approach ɗin da yake ɗauka. So za ga cewa idan mutum ya saka wannan stop loss ɗin nashi a ƙarƙashin wannan resistance ɗin nashi, yayi very tiny, so amma abin da ya kwasa na percentage yana da yawa. So duk irin wannan coin ɗin, abin da yake faruwa shine coin ƙanana waɗanda suke da small market capitalization, market cap ɗinsu ba shi da yawa, sannan kuma waɗanda suke hada-hada da shi, ma'ana buyers
da sellers ba su da yawa a cikin kasuwa.